Ramadanu mun yi murna da zuwanka, zo ka zauna a cikinmu, mun yi lale da zuwanka ɗan lele.
Yan uwa masu kallo da sauraro, ga mu dab da kasuwar sama ko kuma babbar kasuwa ta Niamey wadda take jamhuriyar Nijar, inda za mu tattauna da waɗansu masu kallon Africa TV 3 mu je irin ra'ayinsu da kuma shirye-shiryen da suke yi ma watan Ramadan da kuma fatan da suke yi ma al'ummar musulmi gaba ɗaya. Yanzu ga wani mai kallo wanda muke tare da shi wanda za mu ji sunansa da kuma bayanin da zai. Assalamu alaikum.
Ni sunana Salif Hamza. To ni magin garan marshe ne ce. Ina sai da paparka nake sai da haka. To lokacin azumin wajen Ramadana ga da zai zakkuwa. Ya Allah ya gwada mana zakko shi lami lahiya. Kuma abin da muke so da mutane, da Allah ma sai da kamar kayayyakin ga wanda muka yi bukatun su lokacin Ramadan wanda ana sa su yi tsada. Da Allah abin da muke so gare su, da Allah su rage, su rage, su maida su da kamar wanda ake yanzu a bar su haka nan. Dan lokacin watan Ramadan ya kai kaya ana sa su tsada ne. Abin da muke so da Allah in mai ƙasa yana iya abin da Allah ya taimaka muna ya rage abin gan farashin da Allah, su kuma talakawa su kuma su sai da mu ɗin uwansu talakawa su rage musu. Eh, shi ne nake so da a rage. Allah dai ya gwada mana watan Ramadan ya zo lami lahiya. Gaskiya zama mutane mai albarka. Wallahi da mu watan nan wallahi babu in dai babu abin da ba mu samu a ciki. Mun gode ma Allah cikin wannan watan Ramadan, wallahi mun gode ma Allah. Allah dai ya kai mu shi lami lahiya. Wallahi. Ramadan Karim.
Ramadan Karim.
Ramadan Karim. Wata ne mai albarka saboda ana samun lada gare shi watan Ramadan. To ina fatan abin ya zama al'ummar musulmi da sauƙi, da rahama da sauƙi. Shi ya fata na.
‘Yan uwa ku ribace shi, kar ku bar dama ta kubuce, a cikin shi babu kwana, Ramadanu zai wuce.